Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'ar mu, 'yan uwa da abokan arziki, maza da mata, manya da yara, manyan shehunanmu, manyan malamanmu, manyan almajiranmu da ƙananan almajirai irinmu. Muna yi kowa fatan alkhairi da fatan an tashi lafiya, ya gida, ya aiki, ya himma, ya lamura, ya jama'a. To masha Allah rabbi ta'ala. Ina taya mu murna da farin ciki na gabatowar sallah ta zo gab gata gata, insha Allah rabbi ta'ala. To yau ma ga nan na taho da wani gagarumin sirri, wani gagarumin sirri na samun biyan buƙata insha Allah rabbi ta'ala. Matarka ce ba ta da lafiya, ko babanka ne, ko mamanka ne, ko kai ne da kanka, amma za ka iya zama domin ka yi wannan aikin. Ko kuma wani naka bai lafiya kake nema masa lafiya, ko wasu kuɗi kake nema wanda aka riƙe maka kake so a baka haƙƙinka, ko wasu kaya, ko takardun gida, ko wasu takardun makaranta, haka dai wasu abubuwa da kake buƙatar lalle su tabbata, a tabbatar da samun su a gare ka. Ko kuma wata buƙata ta mallaka, amincewar ubangidanka ko matarka ko budurwarka ko bazawararka ko saurayinki ko bazawarinki ko mijinki ko ƴar uwarki ko wanki, ko ma dai akan kowace irin buƙata ta rayuwa, akan matsalolin ƙuncin rayuwa kake buƙatar jalabi da fatahi da buɗe-buɗe. A taƙaice shi wannan aiki babban aiki ne da ake neman biyan buƙata a tare da shi, kuma na gaggawa na yanzu yanzu insha Allahu rabbi ta'ala. Wannan sirrin mai yi ne, yana da wahala, yana da ɗan nauyi kam, amma ku tabbas akwai biyan buƙata yanzu yanzu insha Allahu rabbi ta'ala. Na wannan aikin ana yin sa Laraba, Alhamis, Juma'a, irin a Laraba yau kenan. Kakan iya fara shi da kana yin sallar isha'i kamar ƙarfe 8 haka. Za ka iya fara shi a ƙarfe 8, saboda wasu ba su da saurin wurdi, shi yasa na ce hakan. To amma dai mafiya akasari ana fara shi zuwa irin ƙarfe 10 haka, kuma a kai shi, a naɗe shi zuwa dai wani lokaci insha Allah rabbi ta'ala, kuma za a samu biyan buƙata a farma Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yan uwa, mu ci gaba da dagewa, mu ci gaba da nacewa wajen tsayuwa kan addu'a. A wannan zamanin da muke ciki ba mu da wata mafita face addu'a, ba mu da mafita face nema a wajen Allah, ba wani wanda zai maka face Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka mu dage da addu'a. Duk wanda ya zama rago to har abada zai ci gaba da ganin ragwanci kuwa, ba zai samu wani abu ba, zai taɓuka wani abu a rayuwarsa ba muddin ya sa ragwanci a gabansa. Addu'a dole ne, wajibi ne addu'a, mutum ya dage da addu'a domin cimma wasu burukansa ko wasu ƙudure-ƙuduren nasa na rayuwarsa insha Allah rabbi ta'ala. Ga dai sirrin nan zan yi bayaninsa kamar haka. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Na'am, to da farko da a samu gishiri, za ka samu gishiri kaman ko rabin kwano ma zai yi, kamar dai zai da kuka ga na yi ɗin nan. Sai ka samu farantin silban kamar wanda kuka na sa na, sai ka baza gishirin a ciki, sai ka zana wannan hatimin a ciki. In ka zana wannan hatimin a ciki, sai ka saka muradin ka, buƙatar ka, ma lafiya ce ake nema ko mallakar wani ne a sa sunan nashin, in ma wata wasu kuɗi ake buƙata ne a sa almalu, duk dai buƙatar ka, kowace irin buƙata ce ta duniya ta maliki yawmiddini insha Allah rabbi ta'ala. Sai ka rubuta ta a ciki, a cikin tsakiyar hatimin kenan da ka rubuta zana gishiri da shi insha Allah rabbi ta'ala. To sai ka yi tashi, sai ka yi nafilan ka raka'a biyu, Fatiha da alam nashara, Fatiha da iza ja'a. Bayan ka yi assalamu alaikum, ka sallama kenan, sai ka yi istighfari 313, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim 313, la ilaha illallah 313, hadiyya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Daga nan sai ka ɗora aikin kamar haka. Ya Allah kun fa yakunu, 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 sau 33,333.
Shine adadin da za a ja, 33,333. Amma fa a zama da ake yin shi, ba a tafiya wani guri ko wani uzuri face sai laluran da ya kama dole, kamar irin zuwa sake alwala ko kuma zuwa bawali da ya kama dole sai an yi. Amma haka ba a buƙatan a tashi insha Allah, a zama da ake yin shi insha Allah rabbi ta'ala. 33,333 za a ja shi. To haka za a yi shi, a yi yau Laraba, gobe Alhamis da daddare a yi, jibi Juma'a da daddare a yi. To an gama, washe gari Asabar da safe sai ka ɗauki wannan gishirin, sai ka je rafi, ka je wato inda ruwa yake gudu kenan, sai ka riƙa zuba gishirin kana cewa Allahumma aqbi hajati kaza wa kaza, ya Allah kun fayakun, ya Allah kun ya kun, za ka tsaya. Allahumma aqbi hajati, sai ka ambaci buƙatar naka, kaza nake so, kaza wa kaza, kaza da kaza, sai ka ce kun, sai ka tsaya. Kai haka sau, ka faɗi haka sau bakwai a yayin da kake zuba gishirin a cikin ruwan da yake gudu kenan insha Allah, har gishirin ya ƙare. Sannan sai ka dawo gida. Idan ka dawo gida, dama ka tanaji zakaranka, aƙalla dai a ƙasari ba a samu sai shekararren zakara guda ɗaya, to sai a yanka, ko fiye da haka ma ana buƙata insha Allah. Sadaka baya yin yawa, amma dai yana iya yin kaɗan. To da haka sai a yi sadaka insha Allah. Idan kuma bai samu gaba ɗaya ba, kamar da na sha gaya muku cewa a ba wani abu da aka dokanta aka ce dole dole sai an yi abu kaza, inda a wajen Allah aka neme shi, saboda Allah shine mafi sani a cikin al'amari. In baka da halin abu, ko addini ma ko ibadan da ake yin da muke yin ta, to akwai sassauci a ciki. Kana yin abun da lalle akwai halin da zai da zaka yi shi ne. Duk abun da ya fi ƙarfinka, to ba a ce dole an sauke nauyinsa daga kanka insha Allah rabbi ta'ala. Don haka ga sirri, a jarraba, a jarraba, za a ga biyan buƙata insha Allah rabbi ta'ala. Eh, wanda ke neman ƙarin bayani ko yake sai tambaya akan wannan sirri, yakan iya tuntuɓa ta a lambar wayata kamar haka: 070 80985580, da ƙaramin almajirin ku Abubakar Muhammad, wanda aka san da jikan mai Inyaz. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.